Ga Allah sa albarka. Amarya kai murna. Ne ta ranar ka. Abokai ga ka. Ga kawaye na amaryarka. Ga amarya ga ango. Ga amarya ga ango. Amarya wai menene? Wai angon nan menene? Yaron ango ya ango. Ne ango ya gaishe ka. Amarya ga ango. Ka da lafiya sanne sanne ka. Na ce yau ne ta ranar ka. Ga garin da masoyanka. Ga amarya ga ango. Ga amarya ga ango. Ga amarya ga ango.
Lokaci ya riga ya ƙure, a bar ango da amarya su zauna, kowa ya zauna.
Allah ba mu fili ba shi a kashi ne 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 yau da ba mu yau
Ramadan yau yau da Allah kowa ya zauna.
Kowa ya zauna, a ce ba da Allah ya zauna, kowa ya zauna.
Yau da kace kuma sai kuna da Allah.
Ku da Allah ku ya wuri a ba sa taɓa, ku daina taɓa musu kuɗi, ku ba su rana. An da amarya su je su zauna sa. An da amarya in sun yi gaisuwa sai ke wani na daban su dawo su je su zauna.
Za mu fara wannan ƙasaitaccen taro a wannan rana ta yau, inda muka zo muka taru 'yan uwa da abokan arziki da abokan sana'a da manyan-manyan mutane da suka zo daga nesa, wasu daga kusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ni salati 10 ga annabi. Mu karanta kullu Allah kafa uku uku, Wannan bawa Allah da ya aure da waɗanda ma suka yi, Ubangiji Allah ba su zaman lafiya, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Kul huwallahu ƙafa uku uku. Hasbunallahu ƙafa bakwai bakwai. A tashin hankula da suke faruwa a wannan ƙasa tamu da jihohinmu da unguwanni da rashin zaman lafiya, Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Madalla Lawan Ahmed. Kafin mu shiga cikin shirin, yana da kyau mu ambata sunayen kaɗan kyau.
A kai, ya za ka fara kawo abinci wannan yanzu?
To abin da nake so da kai yanzu, ga Adamu ga Ali, riƙe microphone.
Kuna kallo na? Ina so su ba wa ango da amarya shawara, amma ina so na yi ta wani style, ta wani acting. Idan Ali ya faɗi kalma ɗaya, sai Adamu ya faɗi ɗaya, sai Ali ya faɗi ɗaya, sai Adamu ya faɗi ɗaya.
Aure wani zama ne wadda bayan an fara yin sa, daga angon na amarya za su fuskanci cewa akwai wani saɓani a kan lokacin da suke soyayya suke waje.
A shi aure abu na farko dai shi ne haƙuri. Idan ka kasance mai haƙuri, to za ka ci ribar zamantakewar baki ɗaya. Amma fa mai haƙurin wanda ake so na ta zama cikakken haƙuri ita ce matar, saboda shi namiji yana da ƙofa guda huɗu da aka ce ya zuba irinta irinta guda huɗu a cikin gidansa. Don haka babu abin da ya fi da aure yanzu kamar miji ya ce zai ƙara mata. Don haka ki yi haƙuri, sun yi ma'aiki ne. Kada haka ya zama abin da zai jawo matsala har ya kawo ga to akalla yakan ja lokaci, watakila sai ta kai shekara 20 ko 30, watakila sannan ya ƙaro mata. Idan kuka lura da kamar anti mai mana yau shekara nawa sarki bai ƙaro ba. To waɗannan qualities din su suka janyo haka. Da haka kema Allah ya sa a an gobe ka da kai wai ina.
To hakikanin gaskiya wa'annan abubuwan da ka lissafo abubuwa ne wanda kamata a ce an lura da su. Sannan kuma abu na ƙarshe da za mu so mu rufe da shi shine wato yawanci idan aka yi aure, iyayenmu da kakanninmu sukan ce Allah ya saba hali. Saba hali yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa aure ya kasance ya daɗe. Shi yasa ake ɗaukan ɗan tsawon lokaci. Shi saurayi yana zuwa wajen budurwa saboda mai su fahimci juna, ka gane menene take da dole sai ka rayu da shi, ka yi haƙuri, ita ma ta gane haka. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku ga cewa hali ya saba yadda zama zai yi daɗi. Muna yi muku addu'a Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba, Allah ya sa kuma shekara mai zuwa iwar haka sake taruwa. Allah ya ba da zaman lafiya.
Inda reba ne,
Akwai mutuwa. A to